الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Yau ranar Talata, ranar 4 ga watan Jumada al'akira, hijira shekara 1447, 25 ga watan 7 2025, a 25 ga watan 11 ko 2025. Za mu tashi a darasi na 35 ne? Na'am, darasi na 35 daga cikin darussan littafin At-Targhib wa Tarhib na al-Imam Abdul Halim ibn Abdul Qawi Al-Mundari rahimahullah wa nafa'ana Allah bi ilmi. Daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a cikin garin Kaduna. In ba a manta ba, mun fara ɓangaren da yake magana akan sallah da kuma hadisai da suke magana akan muhimmancin sallah da kwaɗaitarwa game da sallah. Mun fara babi na farko a cikin wannan ɓangare mai suna at-targhibu fil adhani wa ma jaa fi fadlihi, kwaɗaitarwa game da kiran sallah da kuma hadisai da suka zo akan falalar kiran sallah. Hadisan da muka karanta, musamman hadisi na farko, ya riga ya biya bukatan abin da malam yake so ya koya mana a wannan babi. Hadisi na farko shine hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, inda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, law ya'lamu nasu ma fin nida'i, da a ce mutane sun san abin da ake samu idan an yi kiran sallah, wasaffil awwal, da a ce mutane sun san abin da ake samu in mutum ya shiga sahun farko, summa lam yajidu, sannan bayan mutane sun waye sun fahimci falalar da ake samu, kowa ya zo ya ce shi fa sai ya shiga sahun farko, kowa ya zo ya ce shi fa shi zai yi kiran sallah, ba su samu wani abu da zai zama musu sulhu a samu mafita ba, kowa na sai ya yi, ba wanda zai ɗaga wani ƙafa, illa an yastahimu alaihi, sai dai a yi ƙuri'a kafin a samu ladan, ko a yi ƙuri'a kafin a samu wanda zai shiga sahun farko, to lastahamu alaihi, da sai an yi ƙuri'a za a dinga shiga sahun farko, da sai an yi ƙuri'a za a dinga ɗaukan honorable ladan. Walau ya'lamuna ma fi tahjiri, da mutane sun san ladan da ake samu akan zuwa masallaci da wuri, lastabaqu ilaihi, da sun yi gaggawa sun yi musabaka na zuwa masallaci da wuri. Ba kamar yadda muke ɗauka ba. Za ku taho masallaci da kai da abokinka, kuna tafe kuna tafe kuna zuwa masallaci sai ka ji an fara iqama, Allahu akbar Allahu akbar qad iqamatis sala, sai ka ji wannan ya ce wa wannan mun zo a daidai. To ai kaga ba daidai ba ne. Ai zuwa a daidai shine ka zo masallacin kai nafila ka jira liman, to ka zo a daidai kenan. To abin da zai baka takaici, wato ba ma fa sallan magariba ko isha ba, yanzu al'amarinmu ya kai marhalan da mutum ranan juma'a, musulmi namiji baligi mai hankali mazaunin gari ba matafiyi ba, ranan juma'a zai zo masallacin juma'a, yana isowa an ce a daidaita sahu sai ya ce mun zo a daidai. Kaga lalacewan ya kai haka. Alhali fa wannan zuwa masallaci da ya yi ranar juma'a ya tarar liman ya ce a daidaita sahu, kawai dai ba a ce ne ya je a zahar ba ne, kawai shine abin da ba a ce ne ba kaɗai, cewa to ya bi liman ɗin ya samu raka'a biyu ɗin ya tafi gida, ba komai, a je a haka. Amma list ɗin da mala'iku suke yi na wanda suka zo juma'a.
Juma'an nan da ta wuce nawa kenan watan musulunci? 30 ga watan Jumadal Ula ko? To list ɗin da mala'iku suka yi, mutum fa bai cikin list ɗin. An riga an yi filing ɗin wannan list ɗin waɗanda aka ɗauki sunansu na ranar Juma'a. Liman na hawa mimbari, Annabi ya ce mala'iku za su rufe littattafai su zo su zauna suna jin huɗuba. Duk wanda ya zo baya baya cikin list. Da akwai fa wanda la'alla sai ya wata ɗaya shi bai shiga list ba. Kawai dai ba za a tuhume shi da laifin bai yi azahar ba. Ya zo ya raka'a biyu ɗin an dai yafe ne, ya samu albarkacin jama'a. Amma littafin da aka rubuta list ɗin masu falalar Juma'a shi baya ciki. Amma lalacewa ya kai yadda yanzu mutum zai zo ranar Juma'a, yana zuwa ya tarar an ce a daidaita sahu, ya ce mun zo a daidai. Wani irin al'amari ne wannan? Ran Juma'a ka zo masallaci, liman ya ce a daidaita sahu, ka ce ka zo a daidai. Kaga wannan yana nuna matuƙar gafala da rashin sanin addini. Ya zama wajibi ne, wannan ba al'amari ne na malamai kaɗai ba, al'amari ne daga baki ɗayanmu za mu haɗa kai, mu haɗa hannu, mu dinga faɗakar da mutane, a nuna wa mutane falalar zuwa Juma'a da wuri. Na sha faɗa a cewa a da lokacin da ake sallan Juma'a, liman na hawa mimbari ƙarfe 2. Ƙarshen ta sallan Juma'a sai 2:20 ake yi. 'Yan shekaru 25 baya zuwa shekaru 30 baya, duk Kaduna ba inda ake sallan Juma'a ƙarfe 1. A lokacin nan liman na hawa mimbari ne ƙarfe 2, ya a yi sallah zuwa 2:20 misali ko? Amma a wannan lokacin ni ina tunawa ƙarfe 10 nake zuwa masallacin Juma'a. Ƙarfe 10. Ma'ana na samu na kai raƙumi. Domin an samu awa, ka kai a cikin awa ta 5 kafin liman ya hau mimbari. Awan farko raƙumi, awa na biyu sa, awa na uku a baka ladan kayan ka rago kayi sadaka da naman, awa ta huɗu a baka ladan kayan ka kaza kai sadaka, awa ta ƙarshe a baka ladan kayi sadaka da ƙwai. To a lokacin da ake sallah ƙarfe 2 da wani abu, to wanda ya tafi daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 ne awan farko, 10 zuwa 11 ne awa na biyu, 11 zuwa 12 ne awa ta uku, 12 zuwa ƙarfe 1 ne awa ta huɗu, 1 zuwa 2 ne awa ta biyar. To shine za ka samu wannan. Daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 ana sa ran kana da ladan raƙumi. To lokacin nan ƙarfe 10 muke zuwa sallan Juma'a. Kaga in a yanzu ne da ake yi ƙarfe 1, kana buƙatan ka je Juma'a ƙarfe 9 kenan ko 9 saura in kana so ka kai sadakar raƙumi. To amma kuma abun ma ya kai yanzu wani lokaci ma ana yin huɗuban Juma'an ma kafin zawali. Gaba ɗaya ma mun ma saki layi ma gaba ɗaya. Domin mu a mazhabar Malikiya ba a huɗuban Juma'a kafin zawali. Ba a huɗuban Juma'a a Malikiya sai lokacin Juma'an ya shiga. Sannan za a yi kiran sallah a ce mutane su zo, liman ya hau kan mimbari. Da haka ana kiran sallah ne idan lokacin Juma'an ya shiga. To al'amarin namu har ya kai wato sai ka rasa wato ina muka nufa ne, wallahi ba za ka gane ba. Ni ma ban gane inda muka nufa ba. Al'amuran namu kawai sai addu'a. Al'amuran kawai tuntuni an riga mun sa giyar ribas, muna ta baya ne. A yanzu ɗin da aka dawo ana juma'an ƙarfe 1, kafin ka samu wanda zai zo maka masallacin Juma'a ƙarfe 9. Yanzu Malam Abdulrahman, kai ne ka fi kowa sanin masu zuwa masallaci a nan masallacin. Waɗanda suke zuwa masallacin nan ranar Juma'a ƙarfe 9 sun kai mutum 20? Ba za su kai 20 ba. Masu zuwa tun 9. Tun 9 masu kawo raƙumi kenan.
Masu kawo wanda ƙarfe 9 yana nan masallacin ranar Juma'a, ai su ne masu kawo raƙumi ko? Kuma kun san mutanen da suke sallah a nan sun kai kusan mutum 25,000. Masu sallah a Sultan Bello sun kai mutum 25,000. To wa'annan sa'at ɗin da kaji ana faɗa, kar kai tsammanin zuwa Bature ne fa yayi agogo aka san wannan sa'at ɗin. Ka kalli littattafan da aka yi sharhin hadisai shekaru 1000 baya, zaka ji malaman hadisi suna cewa linnahari 12 sa'a. Malaman sharhi na hadisi shekaru 1000 baya suna faɗan cewa yini yana da sa'a 12. A garuruwan da suke yininsu da ranansu mu'tadil ne, kamar mu Najeriya, galibi zaka gani yininmu da rananmu, zaka gani yinin yana kai awa 13, daren kuma yana kai awa 11. To ɗan bambancin da zaka ɗan samu ko ya ƙara ko ya rage duk a nan yake. Amma za ga waɗansu ƙasashe inda kamar arewacin duniya sosai ana samun bambanci. Kudancin duniya za a ga ba bambanci, amma arewacin duniya ana samun bambanci har akai inda ma ake yin wata 6 da rana, wata 6 da daddare. Amma dai mu a nan wurinmu abin matsakaici ne. To malamai sun riga sun rubuta, ba wai zuwan Bature ne sa'a ba. Magana na yi sharhi akan hadisin marra fi sa'atil ula. Dole ne ka yi amfani da haƙiƙa ko da majaz a wannan hadisin. Ko dai ka ɗauki marraha fi sa'atil ula, ka fassara raha majazan, ka fassara as-sa'atu haƙiƙatan, shine mazhabar Shafi'iyya. Ko kuma ka ce man raha fi sa'atil ula, ka fassara raha ta zamo haƙiƙatan, as-sa'a, ko dai raha ta zamo haƙiƙatan, arrawahu kenan, as-sa'a ta zamo majazan. To wannan shine arraha haƙiƙatan, as-sa'a majazan, shine mazhabar Malikiya. Raha haƙiƙa, as-sa'atu majazan, Malikiya kenan. Ko kuma arraha, raha ɗin nan ya zamo majazan, as-sa'atu haqiqatan ya zamo Shafi'iyya. To malamai duk sun riga sun gama sharhin, yanzu baka bukatan kai fassara. In ka zo kana fassara kawai kana so ka bamu wahala ne, amma malamai sun gama, ba a buƙatar sabuwar mazhaba yanzu, malamai sun gama. Malaman da suka ce kalman as-sa'a in an bata ma'ana na haƙiƙatan, to sai an zo masallaci kaman awa 5 kafin liman ya hau kan mimbari. As-sa'atu haqiqatan kenan, shine mazhabar Shafi'iyya. Raha ɗin kuma majazan, saboda arrawahu yana farawa daga zawali ne. Dan haka a mazhabar Shafi'iyya raha majazan, as-sa'atu haqiqatan. A mazhabar Malikiyya raha haqiqatan, as-sa'atu majazan. Mu malamanmu na mazhabar Malikiyya haka suke fassarawa. Domin menene ake nufi da raha haqiqatan, as-sa'atu majazan? Malamanmu na Malikiya suka ce ai yini ya kasu kashi biyu ne, daga ketowar alfijir zuwa sanda rana ta istiwa'i su ne algudwatu, gada kenan, shine algudwatu. Daga lokacin da rana ta zawali zuwa lokacin da rana ta faɗi shine arrawahu. Arrawahu kenan akwai algudwatu rabin farko zuwa istiwa'i, da akwai na'am algudwatu, sai arrawahu rabi na biyu kenan, daga zawali zuwa magariba. Da haka in ka fassara hadisin ka ce marraha, to ai arrawahu daga zawali ne rawahu ke farawa. To in ka ce raha ɗin nan haƙiƙatan arrawahu ɗin kenan daga zawali, to ya za a yi ka ƙirga awa 5 daga zawali zuwa sanda za a yi juma'a? Ai magariba ta kusa. Sai Malikiya suka ce eh, raha ɗin haƙiƙatan ne daga lokacin da rana ta zawali ne raha, amma ita as-sa'atu ɗin ya danganta da sanda limamin ku ke hawa minbari. In ya kasance daga sanda rana ta zawali zuwa sanda liman zai hau minbari ƙarfe 2 ne misali, Idan an samu awa ɗaya a tsakani daga zawali zuwa hawa mimbari, to wannan as-sa'atu ɗin kowace sa'a ta ɗauki minti 12 ne. Bai cika sa'a na haƙiƙa ba, ya zama sa'a na majazi. Malikiya suka ce a idan ma daga lokacin da aka yi zawali aka kira sallah zuwa sanda limami zai hau mimbari minti 5 ne, to kowane minti ɗaya sa'a ɗaya kenan. Shi yasa a mazhabar mu ta malikiya raha haƙiƙatan ne, as-sa'atu kuma majazi ne. Amma a mazhabar shafi'iyya raha ɗin majazi ne, don haka idan ka zo da safe sai a ce duk dai raha ne, amma mun san da safe gada ne. Sannan kuma a sa'a ɗin suka ce hakikatan sai a ƙirga awa 5 kenan, sai dai ka zo masallaci ƙarfe 9 zuwa 10 in kana so a baka ladan raƙumi. Wanda ya zo 10 zuwa 11 a bashi ladan sa, wanda ya zo 11 zuwa 12 a bashi ladan rago. Sannan 'yan 12 zuwa ƙarfe 1 ne masu ladan zakara. Sannan 1 zuwa 2 idan ƙarfe 2 kenan ake sallah, to su ne masu ladan kwai. To yanzu ko da ake sallah ƙarfe 1, wanda zai ba da raƙumi ƙarfe nawa zai zo kenan? 8 kenan. 8 zuwa 9 shine as-sa'a ɗin. To da haka mu mazhabar malikiya suka ce a'a, wannan ƙirga na a zo tun ƙarfe 8 ba haka yake ba. Suka ce wannan sa'a ɗin ka a fassara ta a hakikatan, a batta a majazi. Shine mazhabar mu ta malikiya. Da haka misali liman yana hawa mimbari, ƙarfe nawa ne liman ke hawa mimbari a nan masallacin? Na ba da misali da nan. 1:15 liman ke hawa mimbari, hawa mimbari 1:15. To misali ranar juma'an nan da ta wuce, rana ta yi zawali ƙarfe 12:26 ko da biyar, 25 ko da shida rana ta yi zawali ranar juma'an nan. Kaga kenan za a samu daga sanda rana ta yi zawali 12:25, idan liman zai hau mimbari 1:15, an samu minti nawa? 50 daidai. Wancan bazazzagi ne, bai iya ƙirga ba. Ka gani ko? Bai iya ƙirga ba, bazazzagi ne. Kanawa ina faɗa suka ce min minti 50, sun san kuɗi. To don haka a mazhabar malikiya sai a ce to daga ƙarfe 12:25 ɗin nan zuwa 35, wanda ya zo a nan ya kawo raƙumi. 35 zuwa 45 sa, 45 zuwa 55 rago, 55 zuwa 1 da minti 1 kaza, 1 da minti 5 kai, 1 da minti 5 zuwa da minti 15 kwai. Don haka malikiya suna tattara as-sa'a ɗin guda biyar, suna tattara su daga zawali zuwa hawan liman mimbari. To kaga wannan ne zai sa kaga har ma mun ɗan ji daɗi ko akan cewa yau yanzu muka ji magana, amma akara makan lahu yanzu in za mu kawo raƙumi sai mun zo ƙarfe 8. Malam Abdurrahman, akwai mai kawo raƙumin nan kuwa? Sun kai su nawa? To ya ce a nan masallacin ana iya samun masu kawo raƙumi za su yi kusan su 10. To amma dai kaga mu dai mazhabar mu ta malikiya dama an sauƙaƙa mana. Malikiya ta ce raha as-sa'a ɗin nan mu kalli rawahu, tunda annabi ya ce raha sai mu ce, aka ce a to ai ku Malikawa ai da akwai hadisin man gada ma, akwai hadisin man gada, ai ba duka hadisan suka zo raha ba. Sai suka ce a wannan waɗanda suka ruwaito man gada asalin hadisin man raha ne, wancan wurin ruwaya ne da masu ruwaya da ma'ana ko lafazi ko makamancin haka suka ce gada, amma asalin ruwayan man raha ne, haka ruwayar take. Ko ma an samu ruwayan gada ana nufin man raha ne. Da haka haka malikiya suka rufe magana. Da haka kenan mu yanzu dai a lokacin mu alhamdulillahi ana samun masu kai raƙumin kenan. To madalla. Amma dai kan lalle mutane su sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda a ce mun san ladan da ake samu wurin sammako, da an yi rigegeniya wurin sammako. Amma mutane laukanu ya alamuna. Wannan hadisi na farko yadda muka yi bayani ya wadatar da komai.
Yadda malamin ya saba, zai kawo mana hadisai mafiya inganci a farko. To sauran hadisan da zai kawo a babin akan falalar kiran sallah, zai iya kawo da'ifai, zai iya kawo makamantan haka. Da haka dai mun san cewa falalar kiran sallah ta tabbata da hadisai ingantattu. To mu je karanta sauran waɗanda suka sawwaka. Ya ce wa an Aisha nan ne? Radiyallahu anha qalat sami'tu Rasulallah, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kulu, yana cewa al-imamu daminun, liman mai ba da lamini ne, liman ya lamunce mana sallan mu. Allahu akbar. Yanzu sai kana sallah, kana bin liman, kana cikin bin liman, shikenan da aka zo tahiya sai kai shiru tsit, kana can kana tunanin duniya, ba kai tahiyar ba. Kawai sai ka ji an ce Allahu akbar, an miƙe. Za ka tsaya yin tahiya? Kaga sai ka miƙe ko ka bai ta kama ko ba adi babu, saboda kana bin liman. Ai shi liman mai lamuni ne ai. Eh, liman ya lamunce maka fallon bin jam'i kenan. In dai kana bin jam'i, to sallar kana da garanti. Sai wane? Wal mu'adhdhinu mu'tamanun, shi kuma ladan an bashi amanar lokacin sallah. In suna zuwa suna kiran sallar la'asar lokaci bai yi ba, za su yi bayani ranar lahira. Fa arshadallahu wal a'imma, Allah ya shiryar da limamai su ba mu sallah ingantacciya, wa afa anil mu'adhdhinin, su kuma ladanai Allah ya musu afuwa. Rawahu Ibn Hibban fi sahihi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza nudiya bis salati, idan aka yi kiran sallah, saboda muhimmancin kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Shi shedan ya san girman kiran sallah, kuma idan kana neman mutumin ko halittar da yake Allah dai ya rubuta ne halaka, amma ya san kowaye Allah, kuma bai yadda ya saki jiki ba. Wato in ka samu shedan, Allah ya rubuta mai halaka, amma a tsorace yake. Duk kiran sallan duniya sai shedan ya fita da gudu. Kaga ai ya ci a ce ya saba ko? Yanzu sau nawa za a kira sallah ba mu daina abin da muke yi ba? Ba haka ne? In aka yi wa'azi za mu gyara, bayan kwana 3 mun manta. Amma shi shedan tunda aka fara kiran sallah har yau bai saki jiki ba, yana tsoron Allah. Dan yana ganin fa Allah zai, in aka ce Allahu akbar, inda a ce dukkanmu mun san ma'anan Allahu akbar, ana cewa Allahu akbar duk Najeriya ta gyaru, kowa ya shiga sahu. Allahu akbar minka, Allahu akbar min malika, Allahu akbar min auladika, Allahu akbar min tijaratika, Allahu akbar min wazifatika, Allahu akbar min zaujatika, Allahu akbar min sayyaratika, Allahu akbar min rahatika, Allahu akbar min naumika, Allahu akbar min ta'amika, Allahu akbar min sharabika, Allahu akbar min Allah ke. Inda in aka ce Allahu akbar ɗin nan aka kira sallah, inda ta ratsa jikinmu da mun daina komai, da daga ranar kowa ya daina abin da yake yi. Amma za a yi Allahu akbar, shi shedan ya san in aka ce Allahu akbar ɗin nan, to fa in Allah ya so fa zai iya komai. To sai ya fita da gudu, ya tsorata zai arce. Ya ce walahu duratun, yana gudu yana tusa, hatta la yastami ta'zim, kar ma ya ji kiran sallah, abin na bashi tsoro. Fa idza qudiya al-adhan, sai an gama kiran sallah sai ya numfasa, aqbala sai ya dawo. Fa idza suwiba, in aka fara iqama, shine at-taswib. At-taswib yana da ma'ana biyu. Al-iqamatu ana ce mata at-taswibu. Sannan kuma a kiran sallan asuba ba ana as-salatu khairun minan nawmi ba, to shi ma sunan shi at-taswibu. Haka a babin kiran sallah abu biyu ne ake cewa at-taswib. As-salatu khairun minan nawmi sunan shi at-taswib. Qad qamatu salat ko kuma iqama ita ta kanta sunanta at-taswib. Adbara, sai kuma shedan ya fita da gudu.
Fa idza qudiya, in ya dawo, aqbala, in aka gama kiran sallah sai ya dawo, hatta yakhtara bainal mar'i wa nafsihi, sai ya dinga shiga tsakanin mutum da zuciyar shi. Ya ƙulu, yana cewa uzkur kaza, tuna kaza, uzkur kaza, tuna kaza, lima lam yakun yadhkuru min qablu, abubuwan da baka iya tunawa da, daga ka fara sallah sai shedan ya tuna maka. Ko ba haka ba ne? Wallahi sai ka rasa inda ka aje mukullinka, kana kabbara sai ka ji shedan ya ce maka yana nan a gaban miro. Amma wato abin duniya ne fa yake shagaltar da kai. Wallahi da akwai wani karatu da na manta da shi, wani abu ne na karanta sati 2 da suka wuce, har yanzu na kasa tuna abin da na karanta din, ya ɓace min. Ikon Allah, in zan yi sallah sai in ce Allah sa na tuna a ciki. Da yake karatu ne, kaga shedan bai zo ya tuna min ba. Da yake karatu ne, wani hadisi na karanta kuma si ban rubuta ba, har yau ya ki dawo min hadisin nan. To kuma sai in ce bari ai in nayi sallah ina ji zan tuna, in na shiga sallah ba na tuna hadisin. Wato inda abin duniya ne da mukulli ne da na tuna. Subhanallah. To haka shedan yake, sai ya dawo ya dinga kawo maka bayanan da bai da amfani, hatta ya zalla rajulu ma yadri kam sallah, har mutum ya waye gari bai san ma me ya sallata ba. Rawahu Malik wal Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Nasa'i. Qala Khattabi at-taswib huna, me ya ce? Huna ko a nan kenan. Kenan at-taswib yana da ma'ana biyu kenan ko? Yace huna a nan dai ma'anan at-taswib shine al-iqama. Wal iqamatu la tu'rafu at-taswib illa la ta'rifu at-taswib illa qawl al-mu'adhdhin fi salat. Na'am, wal 'amatu ko? Ko ba wal 'amatu ba ne? Yawa, ni sun ce wal iqamatu ko? Yawa, wal 'amatu ya ce amma mutane gaba gari la ta'rifu at-taswib, ba su san wani abu mai suna taswibi ba, illa qawl al-mu'azzin, sai dai faɗin ladan fi salati fajr, a sallan al-fajr, as-salatu khairun minan nawmi. Yace mutane yawanci abin da aka sani at-taswibu shine as-salatu khairun minan nawmi. Shi fa a zamanin su wai amawa ne suka san wannan, mu kuma a zamanin mu wa'ansu malaman ma ba su sani ba. Shi ya ce wal amatu, amawa sun san qad qamatu al-asatu khairun nawmi shine at-taswib. Yace amma iqama ma sunan taswibi. Wa ma'anar taswib, ma'anan at-taswibu al-i'lamu bish-shay'i wal inzaru bi wuqu'ihi, sanar da abu da gargaɗin zai auku. Wa inna ma sunniyat al-iqama wa taswiban, ana cewa iqama taswibi ne li'annahu i'lamun bi iqamati salah, dan sanar da cewa sallah ta tsayu. Wal adanu i'lamun bi waqti salati, shi kuma kiran sallah sanarwa ne da lokacin sallah ya shiga. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna ash-shaytana, annabi ya ce lallai shaytan idza sami'a nidaa, in yaji kiran sallah bis salati, zahaba, sai ya tafi, hatta ya kuna makanar rauha'i, sai yayi tafiyar mil nawa daga Madina. Qala rawi war rauha'u min al-madinati ala 36 milan. Kunji daga Madina zuwa Rauha mil 36. Kaga mil 36 ya kai wurin kilomita 70 fa. Rawahu Muslim. وعن معاوية رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول المؤذن أطول الناس عناقا يوم القيامة. المؤذنون كو لا داني رانا القيامة cikin mutane wuyansu ya fi na kowa tsayi. Ma'ana Allah zai sa a gansu sun kera kowa ladanai, Allah zai ɗaukaka su akan sauran mutane. Rawahu Muslim wa rawahu Ibn Hibban fi sahihi min hadith Abi Huraira. To sai ga Ahlus sunna daga an karanta wannan hadisin sai ka ji mutum ya ce dama shi ne, sai ka ji ya ce dama dai shi ne Allah zai ɗaukaka ranar tashin kiyama. Da akwai cikin ku wanda ya taɓa jin wannan hadisi na cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ranar tashin alkiyama ladanai wuyansu ya fi na kowa tsayi? A cikin ku da akwai wanda ya ji wannan hadisin sai ya ji wani ƙaiƙayi a zuciyan shi? Babu. To har sai da shedanu suka bayyana, shedanu da rawani. Sai ka ga muna zaune lafiya fa, Muna karanta fiqhu, muna karanta hadisi, muna karanta Qur'ani, kawai sai wani ya zo ya ce ina hadisin nan da kuke karantawa? Eh, sai ya ce to ai hadisin ma ai kaza, ai in aka kalle shi ma ta wuri kaza ai kaza. Sai zo ya bata maka tunani, kana zaune kalau. Lokacin da ba na so na faɗi sunan shi, jagoran 'yan ba ceto a garin nan na Kaduna ya bayyana, har izgilanci yake yi, yana nan da ran shi ai, har izgilanci yake yi, yana cewa wai ka ji wani hadisi, sai ya kalkale da dariya, yana izgilanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai yana cewa wai wani hadisi wai ya ce wai ladanai ranar alkiyama za su zo da zankala zankalan wuya. Haka hadisin ya ce. Da gangan in za a fassara din sai a fassara shi da izgilanci, saboda dai a maida abin abin wasa. Hadisi ne as simple as yadda ka ji shi, a yadda duk wani musulmi in ya ji an fassara hadisin zai fahimci cewa yabo ne ba munantawa ba ne. A ranar tashin alkiyama wuyan ladanai ya fi na sauran mutane tsayi, saboda duk a ga kansu su suka ɗaukaka kalmar Allah aka ji ta a sama, na nesa duk suka ji, to Allah zai ɗaukaka kansu ya fi kan kowa. Shi kenan sai ka gane Allah ya saka musu ne da irin yadda suka ɗaukaka kalmar shi, su ma Allah ya ɗaukaka su. Shi kenan ka ga ba wani ƙaiƙayi game da hadisin. Allah ya raba mu da waɗannan shaiɗanu waɗanda kullum daga yau su ɗauko su ce sun zagi wannan malami, sai gobe sun zagi wannan malami, ba su da sana'a sai wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce المؤذنون أطول الناس أعناقا يوم القيامة. وروي عن أنس، أروي daga Anas bin Malik رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو أقسمت لبررت. Da na rantse da rantsuwata ta yi gaskiya. Wa inna ahabba ibadallahi ila Allah, cikin bayin Allah waɗanda Allah ya fi so su ne laru'atu shamsu wal qamar, waɗanda suke gadin, suke kiwon rana da wata. Ladanai kenan, saboda ladan ne zai tsaya ya ta dubawa har ya ga rana ta yi zawali, ya ɗauki zullin zawali ya aje, ya ga rana ta yi zawali ya kira azahar. In la'asar ta yi ya ɗauki zullu kulli shay'in misluhu, ya ɗauki zullin zawali ya lafta a kai, sannan ya kira sallar la'asar. Allahu akbar. Aikin shi kenan kullum yana kiwon rana. Yanzu kaga sai aka sauƙaƙa mana, ga kalanda an yi, an riga an fitar da lissafin har shekara ta ƙare. Shine wannan kalandan da kake gani an yi, wato abin da yake a aikace ne sai aka yi rikodin ɗin shi aka aje. Idan da a ce kai za ka yi da kanka, za a ga ba zai saɓa ba. In dai za ka iya fahimtar zawali sanda zawali ya yi, ka ɗauki zillin zawali ka aje. Idan aka yi zawalin za ka ga lokacin da aka rubuta za a kira azahar a kalanda, haka za ka gani. Idan ka haɗa zillin zawali ka ƙara mai zillu kulli shay'in mithluhu, idan ka kula da wannan inuwan za ka ga la'asar ta yi. To wannan lissafin shi aka yi na kwana 365, tunda tafiyar rana ne ba tafiyar wata ba ne. To sai aka fitar da kalandan nan. Yanzu abin da zai baka mamaki kuma ya burge ka, inda cikin ku za a samu wanda yake da kalandan nan na timing committee ko timing chapter, inda wani cikin ku yana da ta shekara 30 baya, 1995 kenan, inda za ka ɗauko kalandan da ake ta lokutan sallah, yau muna 25 ga watan Nuwamba ko 2025, in ka ɗauko 25 ga watan Nuwamba 1995, shekara 30, za a ga lokacin da aka rubuta azahar daidai yake. Har nake cewa wasu mutane, idan shekara ta ƙare, kalandan masallacinku ta ƙare, ba ku samu kun sai wata ba, in kuna da tsohuwar kalanda ku ɗauko ta ku duba dash ɗin boko ku yi amfani da shi. Daidai ne. Wala bravo. Daidai ne. Daidai ne, saboda tafiyar rana ne da Allah ya ce lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Allah ya ce washamsu wal qamaru binene Ashe lissafi ne, bi husban, da lissafi suke, to lissafi baya bata. Shi yasa sai Allah ya sanya mana ita sallah da tafi komai muhimmanci, sai Allah ya sa lokutan sallah suna da alaƙa ne da rana. Salloli biyar duka suna da alaƙa ne da rana. Azahar dai kowa ya gane tana da alaƙa da rana, zawali ko? La'asar ma kowa ya gane zillu kulli shay'in misluhu. Magriba ma kowa ya gane idan rana ta faɗi ko? To ai ita ma isha'i tana da alaƙa da rana ne. Idan shafaƙi ya ɓace, meye shafaƙin? Sauran burbushin hasken rana ne. Ita ma to alfijir, ai ita ce, ai asuba ita ce take fuskantar isha'i kenan akan lokutan sallah. Yadda isha'i sauran burbushin faɗuwar rana ne, asubahi kuma burbushin ketowar rana ne. Da haka gaba ɗaya kan salawat ana musu lissafi ne da rana. Cikin hikimar Allah sai ya sanya wata da rana dukkansu abin lissafi ne. Sallah sai aka sa lissafin ta tafiyar rana ne. Hajji sai aka sa da tafiyan wata. Zulhijja za a dinga yi. Gashi Zulhijja wannan shekaran zai iya faɗowa misali watan Mai a wannan shekara mai zuwa kenan. To wani tafiyan kuma sai ga ya dawo April, sai ga ya dawo March, sai ta tafiya da baya da baya. Ramadan kaga zai faɗo cikin February wannan shekaran, wani shekaran zai dawo January, December, ya ta reverse. To sauran ibadoji sai Allah ya sanya a dinga kirgawa da tafiyan wata. Azumin Ramadan da tafiyan wata ne. Zakka da wata ake ƙirga ba da rana ba. In ka sa zakka za ka dinga ba da zakka duk 1 ga watan January. To idan kai shekara 32 kana ba da zakka duk 1 ga watan January, to ana bin ka bashin shekara ɗaya. In dai kai ƙirga da tafiyar rana, to bayan shekara 32 ana bin ka bashin zakkan shekara ɗaya. Saboda duk shekara 33 a ƙirgan, a ainihin ƙirgan a Bature, Gregorian calendar, tafiyar rana, to a musulunci shekara 34 ne. Duk shekara 100 a tafiyar rana a musulunci, a kalanda na wata kuma lunar calendar, 103 ne. Shine Allah ya ce wa labithu fi kahfihim thalatha mi'atin sinina. To thalatha mi'atin sinina bishamsiyya wazdadu tis'an bil qamariyya. Shikenan ya fito. To duk wannan abu ne wanda Allah ya sanya lissafin mu na ibada. Azumi mu yi shi da tafiyan wata, zakka da tafiyan wata, aikin haji da tafiyan wata. Idan mace za ta yi takaba, mijinta ya rasu, da tafiyan wata. Amma ita sallah idan za a yi da tafiyar rana. Kisa sai ka ji wani ya ce yau menene, yau 4 ga watan musulunci, yau 25 ga watan arna. Wa ya ce watan arna ne? Ba watan arna ba ne. Ba watan arna ba ne. Tafiyar rana ne, ranan ma Allah ya yi ta. Ranan ma ta Allah ce, watan ma ta Allah ce, ba wani watan arna. Duka duk tafiya ne abin nan. Sunayen watannin ana iya samun sunayen watannin, waɗansu sunayen sunaye ne na sarakunan Turawa, kaman July, kaman August, sunaye ne na waɗansu gumakansu, kaman January misali, to ana iya samun wannan, kaman March misali, ana iya samun wannan. Amma ba wai musulunci bai yadda da ƙirga na me ake cewa solar calendar ba, musulunci ya hana ba ne, ba a hana ba. To ladanai su ne suke kula da wannan ibada ta kulawa da rana da wata, ya'ni almu'azzinin. Wa innahum la yu'rafuna yawmal qiyamati bi tuli a'naqihim. Ranar alqiyama za a san su da tsayin wuyansu. Rawahu at-Tabarani fil Awsat. Wa an Ibn Abi Awfa radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala inna khiyara ibadillah, lalle zababbu a cikin bayin Allah, alladhina yura'una ash-shamsa wal qamara wan nujuma li dhikrillah, wa'anda suke kulawa da rana da wata da taurari don ambaton Allah.
رواه الطبراني واللفظ له والبزار والحاكم، وقال صحيح الإسناد، ثم رواه موقوفا وقال هذا لا يفسد الأول لأن ابن عيينة حافظ وكذلك ابن المبارك. انتهى. Wannan duk magana ne kan isnadi. ورواه أبو حفص بن شاهين وقال تفرد به ابن عيينة عن مسعر وحدث به غيره، وهو حديث غريب صحيح، hadisi ne ingantacce. وروي عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن المؤذنين والملبين، lalle masu kiran sallah da masu amsa kiran sallah, yakhrujuna min quburihim, suna fitowa daga kaburburansu, yu'azzinu al-mu'azzinu wa yulabbi al-mulabbi, mai kiran sallah na yi, mai amsawa na yi, in dai sun rasu ne a cikin kiran sallan da cikin amsawan, domin kowa ana tada shi akan abin da yake yi ne. Malamanmu lokacin muna jami'a, idan ana cikin lacca, in ana cikin lacca, daga an fara kiran sallah sai dakta ya ce mana ko profesa sai ya ce mana, to ai shiru. Ana yi muna yi, ana yi muna yi, sai an gama amsa kiran sallah sai ce to a ci gaba da lacca. Wannan duk ya kamata a saba wa iyali, a saba wa yara. Idan yara suna cikin kallon tibinsu aka fara kiran sallah, sai a ce to a kashe volume ɗin a amsa kiran sallah. Yara duk su saba da wannan. Wannan wani abu ne mai daɗi da mu muke da shi a nan. Idan da a ce kai musulmi ne kana rayuwa ne a America ko a Ingila, ba inda zaka ji kiran sallah sai dai a cikin masallacin ne, saboda indoor ake kiran sallah ba outdoor ba. Domin muna cikin ni'ima, muna cikin ni'ima. Allah ya ba mu ikon tattalinta, kada mu janyo abin da zai rusa mana wannan ni'ima. Wallahi muna cikin ni'ima, Allah ya ba mu ikon tattalin wannan ni'ima, mu ci gaba da bautawa Allah yadda ya dace. رواه الطبراني في الأوسط. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ثلاثة على كثبان المسك، da akwai mutane uku wanda ranar tashin alkiyama Allah zai ɗora su akan wani tudu na almiski. Wa urahu qala yawm alqiyama. Zada fi riwayatin yaghbituhum al-awwaluna wal akhiruna, mutanen farko da na ƙarshe duk suna musu gifta. Abdun adda haqqallahi wa haqqa mawalihi, na farko shine wanda yake shi bawa ne kuma ya kula da haƙƙin Allah da haƙƙin iyayen gidan shi. Wa rajulun amma qauman wa hum bihi raduna, da mutumin da yake shugabantar mutane kuma gashi shugaba ne kuma talakawa na ta alasan barka, ai mu shugaban mu alhamdulillah. Wa rajulun yunadi bis salawatil khams fi kulli yawmin wa layla, da ladanin da yake shi yake kiran sallolin nan guda biyar a kowane dare da yini. رواه أحمد والترمذي من رواية سفيان عن أبي اليقظان عن زاذان عنه وقال حديث حسن غريب. قال الحافظ wannan magana ne kan isnadi. Wa Abul Yaqzan wahin wa qad rawa anhu thiqat wa ismuhu Uthman ibn Qais. Qala wa Tirmidhi wa qila Uthman ibn Umayr wa qila Uthman ibn Abi Humayd wa qila ghayra dhalik. ورواه الطبراني في الأوسط والصغير بإسناد حسن لا بأس به ولفظه. Da akwai ne na'am, ruwa zan sha ba ne sha shayi. Na'am. Na'am. Yace wa rawa Tabarani fil Awsat was-Saghir bi isnad hasan la ba'sa bihi wa lafzuhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam thalathatun la yahuluhum al-faza'u al-akbar. Mutane uku wannan tashin hankali mafi girma na tashin alkiyama baya rikita su. Wala yanaluhum alhisab, su ba a musu hisabi, yan aljanna ne. Hum ala kusubin min miskin, suna kan tudu na almiski, hatta yafruga min hisabil khalaiq, har a gama hisabin halittu. Na farko rajulun qara alqur'ana ibtiga'a wajhillah, mutumin da ya haddace alqur'ani dan neman yardan Allah. Wa amma bihi qauman wa hum bihi raduna, da mutum kuma yi wa mutane limanci suna masu yarda da shi, suna son shi, yana son su, ya iya karatu, yana ba da sallah fi sabilillah. Wada'in yad'u ila salati ibtiga'a wajhillah, da mai kiran sallah don neman yardan Allah. Wa abdun ahsana fi ma bainahu wa bain rabbih wa fi ma bainahu wa bain mawali, da bawan da yake kyautata alaka tsakanin shi da Allah da kuma alaka tsakanin shi da iyayen gidan shi.
ورواه في الكبير ولفظه عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: لو لم أسمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace bari faɗa muku wani hadisi da a ce ban ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, illa marratan wa marratan wa marratan hatta adda sab'a marratin lama haddathtu bihi, da ban ba ku labarin shi ba. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: thalathatun ala kusban miski yawm al-qiyamati la yahuluhum al-faza. Mutane uku suna kan tudun almiski ranar tashin alkiyama, tsoron da ake ji bai tada musu hankali. Wala yafza'una hatta yafza'u nas, ba za su firgita ba har mutane su firgita. Rajulun alima alqur'ana fa qama bihi yatlu bihi wajha Allah wa ma inda, mutumin da ya san alqur'ani ya tsayi da alqur'ani yana neman yardan Allah. Wa rajulun nada fi kulli yawmin wa layla khamsa salawatin yatlu bihi wajha Allah wa ma inda, da mutumin da ya miƙe yana kiran sallah, kiran sallolin nan guda biyar don Allah. Wa mamlukun lam yamna'hu riqud dunya min ta'ati rabbih, da bawan da bautan da yake a duniya bai hana shi yin biyayya ga Allah ba. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala: sami'tu an-nabiyya sallallahu sami'a an-nabiyya سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا وهو في مسير له. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum ana cikin tafiya, ba a cikin garin Madina ba, ana sararin Sahara. Ya ƙula, mutumin nan yana kiran sallah, sai mutumin ya ce: Allahu akbar, Allahu akbar. Kun san kiran sallah, wato ba a son wurin kiran sallah mutum ya dinga ƙaƙala yana fita daga iyaka. Yadda ake ba gwaninta ba ne, karkace kaji ana yi a Maka ko a Madina, ba gwaninta ba ne. Yadda kaji ana yi a Maka ko a Madina ba gwaninta ba ne, ba burgewa ba ne. Kiran sallah yana da ƙa'idoji na magana a Larabci, ba a son tamtiti, ba a son tamdidi. Allahu lafzul jalala bai da dogon madda, ba a cewa Allah ka tafi, a'a, ta yi yawa, ta wuce iyaka. Simple kiran sallah ake yi. To sai annabi ya ji wannan sahabi yana Allahu akbar, Allahu akbar. Haka ake kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ba dogon madda. Faqala annabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: alal fitra, wannan mutumin yana kan yadda Allah ya halicce shi a mumini, bai canza ba. Faqala, sai mutumin nan ya ce: ashhadu an la ilaha illallah. Kala, sai annabi ya ce: kharaja minan nari, ku shaida ya fita daga wuta. Fastabaqa alqawmu ila ar-rajuli, mutane sahabbai 'yan son alkhairi aka shiga gwada tsere da gudu za a je a ba mutumin albishir. Fa idza ra'i ganamin hadarathu as-salatu fa qama yu'adhdhin. Sai sahabbai suka tara ashe wani mutum ne mai kiwon awaki, lokacin sallah yayi zai yi sallah shi kadai, yake kira sallah shi kadai. Rawahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya rawaita fi sahihi wa huwa fi Muslim, hadisin ma ya zo cikin sahihi Muslim bi nahwihi, hadisi ne ingantacce. Dan haka in ka je gona kai kaɗai za ka yi sallah a gona, kai kiran sallah. Idan kana tafiya sallah ta kama ka a wani wuri, za ka yi sallah a kan titi ne, kai kiran sallah. Duka waɗannan da bishiyoyi da duwatsu duk za su yi ma shaida. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام بلال ينادي. Mun miƙe, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai Bilal ya fara kiran sallah. Falamma sakata qala Rasulullah, da yayi shiru ya gama kiran sallah, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: man qala misla hadha, wanda ya irin wannan kiran sallan da Bilal ya yi, yaƙinan duk abin da ya faɗa har zuci yake faɗa, yana kiran sallan yana jin fassarar kiran sallan na ratsa jikin shi, dakhala jannata, ya ma shiga aljanna. Ya jira kawai a kai, ya jira kawai, mutuwa yake jira kawai, shi dan aljanna ne. Rawahu an-Nasa'i, Ibn Hibban fi sahihi. Wa ruwiya an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama.
Wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qala, ya ce: "Allimni ya Rasulullah, ka karantar da ni, aw dullani ala amalin yudkhiluni aljanna, ka nuna min aikin da in na yi, in na riƙe wannan aikin zai kai ni aljanna." Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Kun mu'azzinan, ka zama ladan kawai, shikenan ka zama dan aljanna." Su Malam Abdurrahman sai hura hanci ake. Kala, ya ce: "La astati'u." Ya ce: "Ya Rasulallah, ni kuma ba murya, ba kaza, ba kaza, ba zan iya ladanci ba." Kala ya ce: "To kun imaman, ka zamo liman." Kala ya ce: "La astati'u, shi ma ba zan iya ba." Kala ya ce: "Faqum bi iza'il imami, to ka kasance kana daura da liman ko da yaushe, kana nan a sahun farko, shikenan kai ma ka samu." Rawahu al-Bukhari fi tarihihi wa Tabarani fi al-Awsat. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: al-mu'adhdhin al-muhtasib, wanda yake kiran sallah don Allah, ka shahid al-mutashahhid fi damihi, kaman shahidi ne wanda yake birgima a cikin jinin shi. Yatamanna ala Allah ma yashtahi bainal adhan wal iqama, yana buri, yana addu'o'i, yana roƙon Allah abin da yake so tsakanin kiran sallah da iqama. Rawahu Tabarani fil Awsat wa rawahu fil Kabir. Wa an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: al mu'adhdhin al muhtasib ka shahid al mutashahhid fi damihi, mai kiran sallah dan Allah kaman shahidi ne mai birgima cikin jinin shi. Idan mata lam yudawwat fi qabrihi, idan ya mutu yana kiran sallah, tsutsa ba za ta ci shi ba cikin kabarin shi. Za ku ji wannan an daɗe tun muna tun tasowar mu za ku ji ana faɗa a cewa ladan ƙasa ba ta cin ladan. Wannan hadisin ne asalin magana, amma hadisin bai inganta ba. Yawwa, wannan hadisin shine asalin maganan da zaka ji malamai suna cewa, ko kuma ka ji mutane da iyayenmu, duk mun taso tun muna yara muna ji ana cewa ƙasa ba ta cin ladan. Wannan hadisin ne, amma bai inganta ba. Eh, bai inganta ba. Wato idan mutum ya mutu ƙasa ta cinye shi, kai baya nuna cewa ba ɗan aljanna ba ne ko kuma ba waliyi ba ne. Eh, domin wannan wani sunna ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta rayuwa. Sunna ce ta rayuwa, mutum ya rayu ya mutu ya ɓace. Haka rayuwar take, ya rayu ya mutu ya ɓace, a dawo a binne wani a wurin, bayan shekaru a binne wani. Har yau ba ana binne mutane a Baki'a ba? To ita Baki'an nan ba tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take ba? To inda a ce sahabbai ƙasa bata cinye su ba, tabi'ai ƙasa bata cinye su ba, tabi'i tabi'ina ƙasa bata cinye su ba, dan Allah da yanzu akwai inda za a binne wani a Makka ko Madina? Ai da sun gama cika. To cinye, in ƙasa ta cinye mutum ba ta nuna cewa mutumin banza ne, kuma ba wai alama ne na cewa ko Allah na fishi da shi ba. A wannan sunna ce ta rayuwa, haka Allah ya ajiye. Allah dai ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, shi ne kawai. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe kawai, shi ne abin da za mu dinga roƙa ko da yaushe. Shi yasa ya ce wa fihi ma Ibrahim ibn Rustum wa qad wuthiqa, ya ce akwai wannan malami cikin isnadin, wa'insu malamai dai sun ce amintacce ne. وروي عن انس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذا اذن في قريه امنها الله من عذابه ذلك اليوم. Duk garin da aka yi kiran sallah a wannan rana, Allah ba zai azabtar da mutanen garin ba ta hanyar annoba ko ta hanyar wata musiba da za ta sauko ta shafa garin. Duk garin da aka yi kiran sallah, Allah ba zai shafe shi a wannan yini ba. Rawahu Tabarani fi ma'ajimihi thalatha. La'alla fa wannan yana daga cikin albarkacin fa abin da muke ci. Da akwai wani abin da ya rage wanda zai rusa Najeriya wanda ba a riga an shirya shi ba? Babu abin da ya rage wanda ba a yi ba. An yi komai. Amma ka gani, kaga yaran nan da kake ganin su yan ƙanana suna zuwa Islamiyya, ana musu Ƙur'ani suna karantawa, kaga yaran nan yan albarka kenan. Kaga kiran sallan nan da ake yi, duk halin da ake ciki sai an kira sallah. Ko lokacin corona an ce kowa ya zauna a gida, sai ladan ya zo ya kira sallah. To za a gani duk yadda za a buga, in dai ba mu bar addinin Allah ba, To in Allah ya yarda masu bugawan sai sun buga sun bar Najeriya lafiya lau. In Allah ya yarda sai mun yi surviving. In Allah ya yarda abin da muke ji na fituntunu, in Allah ya yarda ba zai iso nan ba. Allah ya zaunar da mu lafiya. Abubuwan da suka faru a waɗansu gari, in suka faru a Najeriya, abin ba zai kyan gani ba. Babu sakarai irin wanda zai dinga yi wa ƙasar shi mummunan addu'a. Ko kuma shugaban da zai ce, ai ku bari in na tafi za ku gane kuranku. Maƙetaci kenan. Ka yi addu'an in ka tafi Allah ya kawo wanda ya fi ka. Amma ba daidai ba ne ka ji shugaba na cewa in na tafi sai kun yi da na sani. Ka ji mugu, Allah yadda ba za mu yi ba. Kamata ya yi shugaba ya ce abin da ne daidai Allah ya sa a ci gaba da yi, abin da ne kuskure Allah ya sa a gyara, in na tafi kuma Allah ya ba ku wanda ya fi ni. To masha Allah. Yanzu kai a matsayinka na mai gida za ka ce wa 'ya'yanka in na mutu kun shiga uku? A ba ka da hankali kenan. To ai shugaban ƙasa mai gida mai gida ne ai. Duk uban ƙwarai bai ce wa 'ya'yan shi in na mutu kun shiga uku. Mu kullum burinmu shine Allah ya daidaita mana ƙasarmu. Allah ya daidaita mana ƙasarmu. Allah ya daidaita mana ƙasarmu. Insha Allah za mu tsaya a nan sai mu tashi a hadisin a warawahu fil kabir ko? A'a, to mu kara wannan. ورواه في الكبير من حديث معقل بن يسار ولفظه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيما قوم نودي فيهم بالأذان صباحا، duk mutanen da aka yi kiran sallah da safe, illa kanu fi amanillahi hatta yumsu, suna cikin amincin Allah har yammaci. Wa ayyuma qaumin nudiya fihim bil adhan masa'an, duk mutanen da aka yi kiran sallah da yammaci, illa kanu fi amanillahi hatta yusbihu, sai sun kasance cikin amanar Allah har zuwa wayan gari. To abinda ake nufi su kasance cikin amanan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai kare su daga musibu matuƙar suna tsai da sallah. Tsai da sallan nan yana da muhimmanci, dukkanmu da kuke gani albarkacin sallah muke ci. Allah kuma ya ƙara mana albarkan sallah. Akwai tambayoyi nake ji guda biyu. Assalamu alaikum. Malam, ya halatta a jinkirta rabon gado wai har sai wani ya samu kuɗi a cikin magadan domin ya siya wurin da suka gada, wai don kar a manta da tarihin gidan? Na gode. Mai tambaya yana nufin rasuwa aka yi, shi mamacin magidanci ne, yana da gida. Idan aka ce za a yi rabon gadon, la'alla iyakan abin da ya bari kenan, magadan ba kowa zai samu wa'insu wurare a wa'insu wurare daban-daban ba. Ta a gidan za a taru. Idan kuma aka ce za a raba, ba zai rabu ba, sai dai ko a siyar a raba kuɗin. Domin mai askari ya yi bayani ko mai askari ya yi bayanin cewa duk gadon da ba zai rabu ba, abin da ba zai rabu ba, mai askari ya ce a siyar a raba kuɗin. To sai yake cewa to ya halatta a jinkirta wannan rabon gado har sai wani cikin magadan ya samu kuɗin da zai siya ya mallaki wurin sai ya ba su kuɗin. Wannan mas'ala ce ta fahimta tsakanin su magadan, mas'ala ce ta fahimta a tsakanin magadan. Mu ba za mu iya cewa ba a ba da fatawa kan irin wannan. In ka ba da fatawa kan wannan, ka haɗa faɗa. Shi wanda yake so a jinkirta ya samu kuɗi ya sai gidan yana cewa Allah ya sa malam ya ce ya halatta a jinkirta, amma ya haka yana kallo na. Shi kuma wanda baya so a jinkirta yana cewa Allah sa malam ya mana maganin shi. To ba zan maganin kowa ba. Wannan maslaha ne kawai. Ku sani cewa shi wanda Allah ya mallaka wa gidan nan yanzu ba shi. Don haka ku mutunta junanku. Wallahi abubuwan da muke gani akan rabon gado babu kyau, wallahi babu kyau, wallahi babu kyau. Shi wanda kuke rikici akan wannan gidan, to shi wanda ya mallaki gidan ba da gidan ma ya zo duniya ba, a nan duniya ya nemi kuɗi ya gina. Don haka duk wanda ya ja a cikin ‘yan uwanka ka sakan me, duk wanda ya ja cikin ‘yan uwanka ka fi su hankali ka sakan me, a samu a yi maslaha, a yi shawara, kar a tsananta, a yi haƙuri, a dage dai, a ba juna haƙuri, a yi ta ƙoƙari. Ko jiya ban samu, jiya ina je raka'a ɗaya na samu a sallan magariba, Tun la'asar na zauna ina ta sulhu tsakanin magada, abu ya gagara. Wannan yana ni nan za a bani, wannan yana ni a bani wancan ɗakin, wannan yana kaza. Sai bayan na tafi aka kira da aka ce kaɗai rage ba su yi dambe. Na ce subhanallahi. Kuma shi ma shi magajin ya tafi, ko kuma kuna dambe, kuma shi ma ba da gidan ya zo duniya ba. To dai duka dai a lallashi juna, a ba juna haƙuri. Tambaya ta ƙarshe, assalamu alaikum. Malam, ya halatta mu bi limamin da baya zuwa sallan juma'a mu bi sa sallah? To ta ya aka yi wanda baya juma'a ya zama limamin unguwanku? Yau ga ikon Allah. Ta ya aka yi shi da bai zuwa juma'a, ta ya aka yi ya zama liman? Ok, to bari in ƙarasa tambaya. Ya ce yana da larurar rashin gani, shi yasa baya, to baya gani, a cikin kwana 6 ba za a samu mai jagoran da zai kawo shi juma'a ba? Shi baya juma'a, ya daina juma'a saboda shi makaho ne? Wannan ba uzuri ba ne. Hadisin sahabin da ya zo ya ce, ya Rasulallahi, ba na gani, Madina akwai macizai, Madina akwai kwazazzabai, ya Rasulallahi, an ɗauke min sallan jam'i, jam'i fa ba juma'a ba. Annabi ya ce tafi, an ɗauke maka, makaho ne. Ya ce akwai macizai, akwai kwazazzabai. Har ya tafi sai annabi ya ce kai makaho dawo. Da ya dawo sai annabi ya ce kana jin kiran sallah? Ya ce eh ina ji. Ya ce to ka amsa. Ka zo asuba, ka zo azahar, ka zo la'asar, ka zo magriba, ka zo isha'i. Wa ke ma maganan juma'a? Ai ita juma'a ba a taɓa bargaining akan juma'a ba. Me yasa malamanmu na fiqhu suka ce ba a yin juma'a da taimama? Me yasa ba za ka nemi ruwa a kwana 6 ba, sai na bakwan ne ka ce ba ruwa? Har juma'a ta wuce wasa. Yace yana da larurar rashin ganin, shi yasa baya zuwa sallan juma'a, kuma yana jan musallan zaman gida. Allah ya mai da malam gida lafiya da ni da ku gaba ɗaya. Wannan ba dalili ba ne. To ku da yake jan ku sallah a gida, ku ba kwa zuwa juma'a ne? To in kuna zuwa juma'a ku dinga biya ku ɗauko shi. Ba shi kenan ba? Ko duk unguwan ba a zuwa juma'a? In dai akwai mai zuwa juma'a a unguwan, to ku dinga biyawa kuna cewa to malam, za mu tafi juma'a, tashi mu je, sai ku ɗauko shi. Amma shi ba zai je juma'a ba, a wannan ba za a bi shi jam'i ba. Duk wanda bai juma'a ai ba a bin shi jam'i ai. Allah ya sauke. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت فتنة في قوم فتوفنا غير مفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين، آمين.